Wanda ya gani ya shigo ya taimaka min, ga irin rayuwar da nake ciki. Ban da ɗa, ban da jika, ban taɓa haihuwa ba. Ita ma wadda an riƙe da ni, ita ma marayu gare ta.
Allah sarki, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce, kana taka Allah na tashi. Mako 2 zuwa 3 da suka wuce, an gayyaci gidan TV Mai Biredi TV domin ɗaukar labarin wannan baiwar Allah, domin tallata ma al'umma akan halin da take ciki, kasancewar ba ta da ɗa ko jika, ba ta taɓa haihuwa ba. Bayan mun yi bidiyon ta ne, al'umma sun ka shigo domin tallafa mata, musamman wata baiwar Allah daga jihar Kano, ma'ana Malama Asabe Ibrahim Gamawa, wadda ta tura kuɗi zunzurutunsu naira 300,000 muka kai ta a asibiti. Wanda haka zalika wani bawan Allah shi ma mai suna Distinguished AB Kwacham, shi kai ne ya tura kuɗi naira 300,000, inda muka haɗa kuɗi naira 600,000 mun ka ɗauke ta zuwa asibiti domin kula da lafiyarta. Tun tashin farko mun fara dira a asibitin Yariman Bakura da ke Gusau, jihar Zamfara, inda mun ka kai ta a ɗakin da ake kula da marasa lafiya, ko in ce ake auna marasa lafiya tun a waccan lokacin, domin ganin irin abubuwan da ke ci wannan dattijuwa tuwo a ƙwarya, wanda bayan yi mata aune-aune kala-kala a wannan asibiti, tare da tabbatar da cewa dukkanin abin da ke cikin jikinta mun tabbatar an auna shi a wannan ranar. Daga nan sai muka miƙe zuwa ga wata asibiti mai zaman kanta da ke Gusau a jihar Zamfara, bayan an yi waɗannan aune-aune a wannan sashen hoto mai suna radiology a nan asibitin Yariman Bakura da ke Gusau a jihar Zamfara. Bayan an ƙara dukkanin wannan aune-aune da an kai ma wannan dattijuwa mai kimanin shekara 70 da ɗuriya, ko in ce shekara 80 a ɗuriya. Daga nan ne muka zarce a wata asibiti mai zaman kanta mai suna Sarba a Clinic da ke nan cikin garin Gusau, domin ci gaba da kula da lafiyar wannan baiwar Allah, wanda tun a wancan lokacin mun kwashe kusan kwanaki 15 ko in ce 16 a cikin waccan asibiti, inda ake ci gaba da kula da lafiyar wannan baiwar Allah. Bayan abin ya ɗan yi nisa matuƙa gaya, aka canza mata asibiti daga nan zuwa asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau, jihar Zamfara, ganin cewa akwai tsufa da ke tattare da wannan baiwar Allah, kuma kusan ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda 'yan uwanta suka ba da shawarar cewa mu canza mata asibiti, ƙila ko Allah ya sa za a dace. Wanda a shekaran jiya a ranar Lahadi sun ka rubuta muna a sallama zuwa asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau, wanda bayan mun je a wannan asibiti ne muka aje ta, ko in ce aka aje ta a layin da ake kula da masu cututtukan gaugawa, wato emergency, wanda aka ci gaba da mata aune-aune tun da safe a jiya. Aka umarce mu da cewa mu canza mata wata asibiti, inda anka ce mu je a asibitin Sokoto. To kasancewar daga Gusau zuwa Sokoto tahiya ce ba 'yar kaɗan ba, don haka mun ka ce a bari sai yau a wuce. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne wannan dattijuwa ba za ta kai wannan lokaci ba. Domin a bayan mun dawo gida kenan da 'yan mintota kaɗan, Allah ya mata cikawa. Sai dai wannan ɗaki Allah ya nuhi mutane da dama sun shigo, ko in ce mutum biyu sun shigo, wanda wani bawan Allah ya sa taga, wani ko bawan Allah ya sa, ko in ce taga da ƙofa, wani ko bawan Allah ya ɗauki nauyin gaba ɗaya gyara ɗakin da komi da komi. Inda bayan an gyara ɗakin, an yi filista, an yi daɓe, an yi mai wayarin, sannan kuma an hente shi, sannan aka kawo kuma Fanka an ka sa a cikin wannan ɗaki. Sai dai Allah ya nufi wannan baiwar Allah kwana ɗaya, ko in ce 'yan mintota kaɗan za ta yi a cikin wannan ɗaki sai a kabarinta. Wanda wannan shine tangamemen a gadon da an ka ɗora ma wannan baiwar Allah, a wanda za ta ci gaba da rayuwa cikin. Sai dai Allah ya nufi kwana guda za ta yi, domin radda muka kawo ta a gida, ko in ce a ɗakin, ranar Allah ya anshi abutai. Kamar yadda muke gani, an yi mata jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Kuma yanzu kamar yadda muka gani, za mu gani yadda aka yi mata wannan jana'iza. Allah ya ji ƙanta rahama, ya sa ta huta. Wannan taimake ta, Allah ya biya su da gidan aljanna. Tun daga ɗaukar ɗawainiyarta na asibiti na satuttuka, kusan in ce sati 3 a asibiti, da kuma waɗanda gyara mata a ɗakinta, dukkansu Allah ya saka masu da alheri. Allah ya biya su da gidan aljanna. Ita kuma Allah ya sa ta huta, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan ne. Allah ya ji ƙan wannan dattijuwa da rahama. Amin summa amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.